Mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hira da dattawa wanda suka ga jiya, suka ga shekaran jiya, kuma yau ma ga su ana damawa da su. Kamar da aka sani dai, Jamilu Baushe sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu ku lalube mu a Jamilun Kulu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku tuzuri da abubuwan da muke ɗorawa. Kuma wannan shiri akwai wani jikan baba wanda yake a ƙasar Germany, wanda shine ya ɗauki nauyin wannan shiri, shi ma kuma mahalibi ne. To muna fata Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ma dukiya albarka, Allah kuma ya ƙara rufe asiri, ya sa a gama lafiya. Sannan muna miƙa saƙon godiya ga 'yan labai wanda shine ya kawo mu Kano tun daga Katsina kyautar Allah cikin mota, kuma ya ɗauke mu ya maida mu, kuma aka yi mu abin alkhairi. To duk muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki. To ku biyo mu jabbi jabbi a cikin shirin dan ganin yadda za ta kasance tsakaninmu da baba. Mun kawo muku hirar da baba karo na farko, to yau gashi cikin iyawar Allah za mu kawo muku karo na biyu. Baba, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Yawwa. Baba, a hirar da ta gabata wadda muka yi da kai jiya, akwai kusan in ce akwai maganganu da aka yi game da kusan a cikin abubuwan da baba ya lissafa, baba ya fi shahara da halbin manyan namomi. Ya aka ce manyan namomi kamar irin gwanki, ɓauna, giwa da sauran abubuwan da suka shafi manya-manyan namun daji. Baba, da farko kafin mu tafi ga giwa, ya ɓauna take?
To.
Kuma menene abincin ɓauna? Kuma ya halayen ɓauna suke, baba?
Gaskiya ne. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ɓauna dai saniya ne na daji.
Na'am.
Da ɓauna da saniyar gida.
Na'am.
In ba gezan nan na ba na nan ga ƙeya ba, babu bambanci.
Da saniyar gida.
Ɗan gezan nan shine bambanci.
Wacce ke da gezai, ta gidan koko ta dajin?
Ta daji ita ke da geza. Akwai baƙa kuma akwai ja.
Na'am.
Akwai kuma mai gaban cira, mai jiki kamar cira, jangora kenan.
Na'am.
Ita ɓauna kuma tana da haɗari sosai ga mahalba.
To ina misalin haɗarinta, baba?
Haɗarinta ita dai me ake ce ma ƙuƙuwa.
Kukuwa. Ranar na ji ka ce kaman kukuwa, kamar iskokai kenan.
Eh, kamar iskokai, kamar Yawwa.
Rangwangwan.
To ita ɓauna ba ta da wannan.
Na'am.
Idan ma ka yi hira da mutum ya faɗa maka wani abu daban da wanka bai san ɓauna ba, na kashe ɓauna ban san iyakarta ba ne.
La hawla wala quwwata illa billah. Na'am.
Don ɓauna duk abin da za ta yi, in dai mutum ya halbe ta ya ji mata ciwo, ya ce zai biya ƙarƙare ta.
La ilaha illa, ya taƙulo rigima.
To, ko ta ƙarƙare shi ko ya ƙarƙare.
La hawla wala quwwata illa billah. Na'am.
Amma wai aljanu irin kamar gonki ko raƙumin daji, ɓauna ba ta da shi.
Ita in dai aka buga wuta ta kai ƙasa, an riga an sallame ta.
Shi kenan, ba wani.
Sai a ci gaba da saran nama kawai.
Ko ba ka yi birganta ba, kamar san gida take.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To baba, ita wannan ɓaunar dami dami ne abincin da take ci a cikin daji misali?
Eh to, ɓauna abin da duk saniya ke ci, shi ɓauna ke ci.
Ta gida.
Saniyar gida.
Yanzu kenan da a ce za a misali dama mata dussa da tsari da sauran abubuwan dussa, a mata irin yadda ake ma shanu kiwo, za a kiwata ta lahiya lau.
To lalle ban sani ba ko don ita ta daji ne, amma gaskiya da haki da ganyayyaki shine abincin ɓauna.
Na'am.
Saniyar gida kuma shine abincinta.
Na'am.
Insha Allah.
To baba, tun da ka ce an kakkashe ɓauna ba iyaka, kuma an sani cewa kamar da kuke hiɗi ɓaunan nan tana da haɗurra iri-iri. Idan yau misali mahalibi kamar ni yanzu misali da nake koyan halbi, in yau na haɗu da ɓauna, wace hanya kake ganin ya kamata in bi don in kashe ta salin alin ba tare da ta bani wata matsala ba?
To sa'an ka da ita, ka yi mata bugu kaf guda, ba bin sawu.
Ba magana a ji mata rauni.
In ba a ji mata rauni ba, ka halbe ta kaf guda ta faɗi, shi kenan.
Ta zama taka.
Ta zama taka, amma in dai ka ji mata ciwo ka ce za ka bi, to mutum iya cin mata fa.
Akwai matsala.
Ko shi ko ita.
Inna lillahi wa inna Na'am.
Insha Allah.
Kayya. To baba, bayan ɓauna sai akwai, na ji kayi maganar raƙumin dawa. An taɓa gamuwa da raƙumin dawa, baba?
Eh, ban yi farauta wajen raƙuman daji ba.
Su wace ta wane ɓarayi suke su raƙuman daji inda ake tunanin kaman sun yi rayuwa a nan ɓangaren?
Kamar da mu nan da ƙasar Katsina, dajin nan na Rugu da ka sani, an yi raƙumi nan sosai da.
Dajin Rugu.
Eh, ƙwarai, an yi raƙumi, an yi shi nan wajen Zamfara.
Na'am.
A yanzu kuma akwai shi nan gaba wajen Maiduguri, cikin yankin abin ga wajen Duguma.
Na'am.
Eh, akwai raƙumin daji nan da yawa.
To baba, shi in ce raƙumin dajin yana da irin rangongon ɗin nan koko dai shi ma kamar ɓauna yake, in dai ka buga ka samu shi kenan ya zama naka?
A'a, yana da rangongon ƙwarai.
La haula wala quwwata illa billah.
Sai da birga.
Kayya, wato shi bai kasuwa salin alin sai an yi birga kenan.
A'a, sai in ya faɗi ya mutu ka yi birgan shi.
La haula wala quwwata illa billah.
Ka sami lahiya da shi har da kai da abokan tahiyanka.
Inna lillahi. Amma in dai ba a yi wannan burgar ba, akwai yiwuwar cewa ƙila ya wobi baya ko da ya mutum.
Ƙwarai, ƙwarai, akwai haka nan.
Na'am.
Insha Allah.
To, baba, akwai gwanki, an ce gwanki keta mahalba. Baba, ka taɓa gamuwa da gwanki a daji kuma ka taɓa kashe gwanki?
Wanda ya kirarin ya yi kuskuren cewa keta mahalba, gwanki bai da wani faɗa.
La ilaha illallah. Baba, duk abin da ake cewa yana da kwankwamai, yana da birga, yana da kokuwa, yana da wane ne. Amma kana ganin ba a bakin komai yake ba a wurin ku, baba?
A'a.
Na'am.
Shi in dai kana da birga ka kashe shi, to menene gare bai faɗa.
La ilaha illallah.
Ko da aka ce keta mahalba, to bai faɗa bare da dai zaki ya ce ko damisa.
Na'am.
Yauwa, to kaga wannan, to gonki ko aladen daji iri wanga jan alade.
Na'am.
Ai gonki bai da faɗa.
Gwanki bai da faɗa.
A, bai da faɗa.
To shi baba, da ake cewa idan misali yanzu yau in ka kashe gwanki kana iya dawowa gida ka iske ka halbi matarka ko ka iske ka halbi ɗanka ko wani abu mai kamata, ko yanzu ka kashe shi in ka dawo kuma sai ka kanshi yana kiwo wurin. Haka ne koko akwai wani gyara a cikin wannan magana?
To, ni dai bai taɓa yi mani haka nan ba.
Na'am.
Amma wasu sun ce kana abin ga kana an kashe shi ya mutu sai ka ga idon shi na ƙiftawa.
La haula wala quwwata illa billah.
To kila haka ne, amma ni bai taɓa yi mani.
Kai dai duk wanda ka kashe salin alin kake kashe shi.
Insha Allah.
To, baba, ana ganin cewa farautar da da farautar yanzu da kwai bambanci. A iya fahimtar ka, me ka fahimci bambancin farautar ku ta wancan lokaci shekara kusan 50 da wani abu da ta gabata da kuma farautar da ake yi yanzu?
To, abinda ke bambancin farautan da da na yanzu. Kaga da ba, wasu duka tsofaffin mahalba da kibiya suke aiki.
Kibiya wannan wanda muka sani.
Yauwa, to kibiya kuma ya yi abu mai rongongo ya bi mutum.
Inna lillahi. Inda kibiya kashe shi.
Inda kibiya, amma bindiga da wuta, kaga shi yasa yanzu ma ko mutum bai gada ba zai yi.
Wuta maganin mawaɗaci. Wato ita kibiya sai an gada.
Sai an
Amma ita ko bindiga kawai kowa na iya sai ya shiga.
To yana iya bindiga ko bindigan toka zamani wanga na Turawa double barrel.
Na'am.
Ka san akwai na game wanda yake kana iya karɓar lasin na wajen 'yan sanda.
Na'am.
Ka mallaki Yawwa.
ita bindiga double barrel. Na'am.
To kaga ya sha bamban da na kibiya.
Na'am.
Insha Allah.
Baba, shi gwanki tunda an ce ana mashi kirari da keta mahalba, kuma an sani cewa kowace irin dabba a cikin daji akwai abincin da kusan shine normal abincin ta da take ci. Shi gwanki menene abincin shi, baba?
Abincin da duk saniyar gida da akuya ke ci shine Shine yake ci.
Shi ma shi yake ci. Na'am.
Ai ba dungu bane, kofato ne.
Ah, okay, kofato ne shi ma.
Da shi da barewa da maraya da dari duka ɗaya ne da kanki.
Baba, ita marayan nan ya take?
Maraya, wani dabba ne mai kyau kamar ragon uda yake.
Ragon uda.
Eh,
To, uda, Hilani uda.
Yauwa.
Kamar irin wannan ragunan nasu haka take.
Yauwa, ya hi abin ga ita maraya ta hi maje.
Ta hi.
Ta hi maje girma, maje kuma ya hi.
Mazo?
Mazo.
Mazo, mariya ta yi mazo girma.
A ta yi mazo girma. Mazo ko ya yi wani ƙaji.
Na'am. To shi kuma.